أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Ra'ad, kuma a yau za mu tashi aya ta 8 daidai cikin suratul Ra'ad. Duk wanda tare da shi akwai mushaf, to sai ya buɗe aya ta 8 a cikin suratul Ra'adu, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdar. An ga gurin ko? A nan Allah maɗaukakin sarki yana mana bayani, ya nuna mana ƙarfi na mulkin Allah da kuma ikonsa da kuma ƙoƙuwa ta iliminsa. To wannan abubuwan da Allah yake faɗa mana kan iliminsa, abubuwan da mu za mu iya ɗauka ne kuma mu gane. Domin shi bil'adama baya iya fahimtar Allah gaba ɗayansa, bai isa ba. To yakan fahimci Allah ne kawai akan abubuwan da Allah ya faɗa masa a kansa, domin shi al'amarin Ubangiji ɗin sai Allah kawai. To shi yasa duk abin da ya danganci Allah, to iliminsa wajen bil'adama yana da iyaka. Amma abin da ya danganci sauran abubuwa ɗan adam zai ta yi. To amma kuma shi al'amari na Ubangiji, to ɗan adam an masa iyaka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana ke cewar Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa, cewar Allah ya san abin da kowace mai mace take ɗauke da shi na ciki. Allah ya sani. To Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a wata ayar yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham. To abin da Allah yake faɗa mana shine Allah ya ce ya san ma tahmilu kullu unsa, abin da kowace mace take ɗauke da shi. Bai ce wanda mace take ɗauke da shi ba. Kenan ba ana bayani akan man ba ne, ana bayani akan ma ne. To shi yasa a can ma Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ilimin sa'a yana wurin Allah, shi kaɗai ya san shi. Kuma wayu nazilu lagaisa, kuma Allah shi ke saukar da ruwa ba kai ba. Wa ya'lamu ma fil arhami, kuma Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Ba wanda ya san abin da ke cikin mahaifa in ba Allah ba. Abin da kawai zaka iya sani shine ka yi da tunanin ɗa namiji ne ko mace ne, wannan zaka iya sani wala Allah. Tunda akwai alamomi da zaka iya ganewa, ko mace da ta saba ɗaukar ciki tana haihuwa takan iya gane alamar cikin ɗa namiji da kuma alamar cikin ƴa mace, ba ma sai an je an yi test ba. To wannan mace na iya ganowa, ko kuma a wasu hanyoyi da muke bi na kimiyya ta zamani da kuma kimiyya ta al'ada akan iya gano wannan. To amma kuma abin da yake cikin wanda ya san shi sai Allah. Me abin da yake cikin? Dogo ne? Gajere ne? Mai arziki ne? Talaka ne? Tsawon shekarunsa a duniya? Zai yi mulki ko ba zai mulki ba? Ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne? Nawa ne kwanakinsa? Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ingantacce da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yana tattara halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiyarsa. Ya ce 40 yawman mai maɗufa, kwana 40 yana ɗigon mani. Da aka gangaro sai aka zo gaba da Allah ke cewa sai kuma Allah ya aiko da mala'ika. Fa yursalullahi ilaihi malak. Wannan mala'ika idan ya zo zai zo masa bi katbi mai rizkihi. Kenan arzikin kama Allah ya sani. Shaqiyin aw sa'idin Allah mai ya sani. Za ka yi succeeding ne a duniyarka ko kuma za ka faɗa, Allah ya sani. To wannan kuma duk duniya babu wanda ya san wannan sai Allah. Ina fata an fahimta. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a ciki. Shi yasa babu kafircin mai kafircin da ya ba Allah mamaki. Babu. Kan nan babu imanin mai imani da ya ba Allah mamaki, babu shi. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci komai kuma ya san me zai kasance.
Hasalan kafin ma halittar ka, abinda Allah ya fara halitta ba alƙalami ba ne, ma'arufi ne yayi. Me ya ce da alƙalamin? Rubuce duk abin da zai kasance a duniya, kuma aka rubuta. To shi yasa duk abin da ɗan adam ya aikata ko ya same shi, Allah ke cewa wannan abin yana nan fi kitabin min qabli me anna bara'aha, yana nan cikin littafi kafin abin ya same ka. Dalili kai la ta asau alama fata kun, kakka dinka bakin ciki abin da ya kubce maka, ba a rubuta maka ba ne. Wala tafrahu bima atakum, kar kuma ka dinka wani alfaharin abin da aka baka, ai ba kai kai ba, dama tsara maka akai. Dan a faɗa maka kai waye. Ina fata an fahimta. To a nan gurin kuma Allah yake ta mana bayani yadda yake halitta iri-iri ne. Allah na halittar ɗan adam. Allah yake ce ya khuluqukum fi buduni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin mi salas. Cikin cikunan mahaifanku Allah yake halittar ku, halitta bayan halitta cikin duhu guda uku. Wa yake gurin? Babu wanda yake gurin. Kai ma da aka yi wa wannan halitta baka san komai ba, labari ake baka yanzu, baka sani ba. Amma wanda ya sani shine Allah. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke ƙara mana bayani ko fahimta cewar shi Allah ya alamu ma tahmilu kullu unsa, duk wata mace Allah ya san abin da take ɗauke da shi. Wasu suka ce a nan gurin ba kawai bayani ba ne a kan mutum ba, har sauran dabbobi sun shiga. Duk da alhamlu akan yi amfani da ita akan ɗan adam ne mutum, amma kuma wasu dabbobin ba suna ɗaukar wannan ma'anar. Ina fata an fahimta. To ko da dabba ce ma da kake ta kallo, duk abin da take ɗauke da shi Allah ya sani. Allah ke cewa ma taghidul arham, da kuma abin da ita wannan mahaifar da take ɗauke da ɗan adam take tawayewa, Allah ya sani. Me tawayarta? Shine ta kasa kai lokacin da ɗa zai cika a haife shi, kamar da wasu malamai suka faɗa. Shine tawayarta, shine a haifo ɗan da bai cika ba sai ya zama ɓari. Ana iya ɓari. Wannan ɓari ba ana nufin wai an lalace ba ne, a'a, za a iya ɓari. Akwai hadisi amma da'ifi ne, bai inganta ba, cewar Aisha ma ta taɓa ɓari an sa ɗan suna Abdullahi, amma hadisin bai inganta ba. Amma dai ala ayyi halin aka samu as-saqa. To wasu malamai suke cewa ma'anar mata ghidul arham shine abinda mahaifa take barinta, domin in ta yi barinta to ta tawaye kenan akan halittarta. Wa matar dadu, da kuma abin da take karuwa a kansa, don mahaifar tana kumbura ne, tana kumbura tana karuwa har lokacin haihuwa sai a haifa. To sai suka tsaye da abin a haka. Wasu malamai kuma suke faɗa suke cewa a'a, ma'anar mata ghidul arham abin da wato ainihin ita wato mahaifa take tawayewa a kansa, suka ce menene? Shine a haifi ɗa ya zama cewa kamar bakwai ne, ya zama bai kai wannan lokacin ba, ko kuma a haife ya cikin watanni guda 6, amma dai an haihu. Wa matan zadu, da kuma wacce take samun karuwa ya zama cewar ɗan har ya wuce lokacin haihuwa na wata 6, na wata 9, sai ka tarar ya tafi wani shekara 2, wani sauransa. Akwai maganganu sosai, na ga Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ya yi ta bayani ko zai iya yiwuwa mace ta ɗauki cikin mutum sama da shekara nawa, wato sama da watanni guda 9, ya yi bayani akan irin wa'annan, wallahu a'lam. Amma dai ala ayyi halin, ko Imam Malik kuma ana cewar shekararsa 2 cikin mahaifiyarsa. Akwai wasu daga cikin wato ainihin magabata da suke ci da yake faɗa ke cewa shi ma shekara 2 mamansa tana ɗauke da cikinsa. Aka ɗan sami irin wa'annan labarin, har ma Bahaushe kan kira mutum Shekarau, sai a ce ya an yi shekara guda da ɗaukar cikinsa. Ina fata an faru. Suka ce wannan shine ma'anar matar zadul arham, shine abin da wannan mahaifa take karawa kenan. Amma dai ala ayyi halin shine ku fahimci kawai a dunkule, Allah tabaraka wa ta'ala duk mahaifar da ta haifar da ɗa Allah ya san shi, abin da ta samar Allah ya sani, wanda ta rage ba ta samar ba Allah ya sani. Tuna babu wani abin da yake ɓuya ga Allah akan mahaifar ɗan adam, babu. Shi yasa Allah ke cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami me kaifa yasha'u. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ke suranta ku cikin wannan mahaifar yanda ya so, bayan da ka so ba. Shi yasa babu wanda yanzu ya zaɓi kalar da yake da shi, babu wanda ya zaɓa, babu wanda ya zaɓi girman idanunsa ko kuma yanayin hancinsa, ba wanda ya zaɓa. Wanda yake suranta ka Allah ne. Shi yasa Allah yake dama yake gaya maka yake cewa za a iya in aka zo wata gaba Allah ce mukhallaqa wa ghairu me mukhallaqa, ko ta zama halittacciya ko kuma ta zama wacce ba halicce ta ba.
Allah ya ga dama sai hakan ta faru. Allah ke cewa summa nukhrijukum tifla, a can sai a fitar da ku kuna jarirai. Summa litablugu ashuddakum, ko kan nan ku kai matsayi na girma, summa litakunu shuyukhan, kan nan ku kai tsufa. Amma wa minkum may yutawaffa min qablu, akwai wanda kafin wayannan gaban ma ya mutu. Wa minkum may yuraddu ila arzalil umur likay la ya'lamu min ba'di ilmin shay'an. Akwai wanda kuma bayan wayannan shekarun ma zai wuce shekarar hankali, sai ya kai shekarun da bai da wani amfani ga a rayuwarsa. Amma duk wanda yake raya ɗan adam ɗin Allah ne. Duk wanda yake da wannan ilimin Allah ne, ba kai ba ne. Wa kullu shay'in, amma ku gane duk wani abin da ka sani a duniya, inda hu a wurin Allah bi miqdar, yana da iyaka, yana da gwargwadonsa. Kun gane me ake nufi? Babu wani abin da za a zo a ce ba haka Allah ya so ya zama ba, babu shi. Domin akwai gwargwado. Kada ka ɗauka ka ce a wannan abin ai ba haka Allah ya so ya zama ba. A'a, duk wani abin da ka ga ya zo bi miqdar, ko ruwan sama aka yi, ya zo ne gwargwadon yadda Allah yake so ya zo a duniya. Idan ka ga ɗan adam an haife shi a wata 9 cir, haka Allah ya so. Idan aka yi barinsa, dama haka Allah ya ƙaddara. Ba wai kuskuren halitta ba ne. Ka san idan kai ne matsayinka na ɗan adam kake abu, zai yi wahala ka tsara abu don ya lalace. Idan ya lalace sai ka ɗora hannu a kaka ce to wayyo Allah. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka ga ya lalace, dama ya tsara shi ne tun fil azal, a haka zai lalace. To kuma kai ne a gurin ka lalacewa, amma shi kuma a gurin Allah tabaraka wa ta'ala haka ya so ya gan shi. Ana tare da ni? Allah mana jagoranci. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan guri, yake cewa shi wannan Allah shine alimul gaibi, shine fa ya san abin da yake ya buya gare ka kai. Abin da kai baka san shi ba, to Allah ya san shi. Menene gaibi? Shine abin da yake ma gaba, abin da ya buya. Ya buya gawa ga Allah? A'a, shi Allah babu gaibi gare shi. Amma alimul gaibi, Allah ya san abin da kai ya buya gare ka kai. Dan babu wani abin da yake shi kuma ga Allah gaibi, amma ga mutum akwai gaibi. To shi yasa kai dan adam, ƙarfin imaninka da kuma ƙarfin samun ladanka sai ka yi imani da gaibi. Domin baka taɓa ganin Allah ba, shi kuma Allah ba wanda bai taɓa gani ba. Ba ma wanda ba wanda bai taɓa gani ba, ba wanda Allah baya ganin shi. Kuma yana ganin shi tun farkon halittarsa har zuwa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya zama abin da zai zama. In Allah na so ya salwantar da halittarka sai ya salwantar, kada kuma babu wani abin da zai buya gare shi. To amma kai ne kake buƙatar kai imani da wanda baka gan shi ba, shi ne Allah. Shi yasa Allah da yake yaban mu nake ce allazina yu'minuna mi bil gaibi, wa'anda suke yin imani da wannan abin da ba su gan shi ba, shi ne kuma Allah. Sun yi imani da Allah, sun yi imani akwai wuta, sun yi imani akwai aljanna, sun yi imani da mala'ikun Allah, kuma duk wa'annan gaibi ne ga bil'adama, dan dan adam bai taɓa ganin su ba. Sai dai a halitta ta bil'adama, hankali kubutacce baya wahalar gano gaskiyar cewar akwai wa'annan abubuwa. Daga lokacin da ɗan adam kaga ya kasa fahimtar akwai su, to ɗan adam ɗin kuma na da matsala na hankali. To shi yasa duk mutumin da yake mai imani, in aka masa bayanin Allah sai ya fahimta ce lallai akwai Allah. In aka masa bayani akan mala'iku sai ya yadda akwai. Me yasa ya yi imani da mala'iku? Saboda wanda ya ce da shi akwai mala'ikun shine Allah. To shi kuma ya imani da Allah. To shi kuma imani, ana bayani akan imani, shine ka ji a ranka kai fa ba ka da wani kokonto kan abin da ka yarda da shi. To sai a ce yanzu ka yi imani. Shi yasa ƙauya da suka ce qalatul a'rabu, mai suka ce amana, aka ce a kullan tu'minu, aka ce ku dai ce dai ku ka gaya musu ba su imani ba, walakin qulu me aslamna, ku ce mu dai mun miƙa wuya, dan abin da muka yanzu miƙa wuya ne. Amma walan ma ya da kulul imani me fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba. Dan imani na shiga zuciyarka a hankali a hankali har ka ji ya cika, sai ka ji baka shakkun ubangijin da ya halicce ka. To shi sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake cewa Ubangiji arini kaifa tuhil mauta, ka nuna min yadda zaka ake raya matacce, Allah yadda kake raya su. Sai ce awalan tu'min, baka imani wace wallahi na yi, amma bayan wannan imanin da na yi ina kuma buƙatar ƙarin imani. Ya ce menene? Bala Walakin li yatma inna mi qalbi. Haka ne na imani, amma ina son in samu wata irin nutsuwa kuma a zuciyata akan nutsuwar da nake da ita yanzu. To shi sa shi kuma imani dan adam baya koshi da shi, bai da muntaha. A ci wannan ƙarshen imani ne, babu shi. Kullum imani kake buƙata. Allah ke ce wallazina tadau, Allah ce zadahum me huda wa atahum me taqawahum. Duk mutumin da ya ɗauki hanyar shari'a, to sai Allah ya ƙara masa shari'ar. To shikenan, shi kullum mumuni kullum ƙara masa imani ake, ƙara masa shari'a ake yi, har ya haɗu da ubangijinsa yana mai imani mafi ƙoƙuwa. To shi sa kuma duk imanin ka kuma ba za ka kai irin imanin manzon Allah ba. Shi yasa ke ce inni la a'lamukum billah wa atqakum la, na fi ku sanin waye Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Waɗanda yake gaya sahabbai ne ba, ba mu ba. An gane me nake nufi? Yana gaya ainihin waɗanda suke da imani ne. Yace na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoronsa. To kenan babu yadda za a yi imanin ka ya kai irin na manzon Allah, domin gap ɗin yayi me yayi nisa, yawa ba za ka iya kaiwa ba. An riga an maka nisa a matsayin ka na ɗan adam. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake shi da mutu, shi Allah fa shine alimul gaibi. Duk wani abin da kai baka gan shi ba kuma ba zai gani gurin ka ba, to shi kuma Allah ya san shi. Ba wai yana ganin sa ba, a'a, ya san shi. Shi kuma ilimi al-ihada ne. In muka ce da ku al-ilmu, kana da ilimin abu, shine al-ihada, ka kantange shi, ka kewaye shi, babu wani abu na wannan abin da ya kubuce maka na ka san shi. Shi na ce kana da ilimin abu. Idan ka ce kana da ilimin hular da take kaina, to ya kamata ka san da me aka yi hular, ɗaiɗaikun abubuwan da hular ta ƙunsa, da yadda aka yi ta, zaranta, allurarta, lokacin lalacewarta, komai da komai. Wannan shine ilimi. Ilimi ba a ce da kai ka san wannan, cewa na san shi, sunansa Musa. Wannan da ya ka san Musa, wannan ma'arifa ce kawai. Arafta hu anna ismu huwa Musa, shikenan. Amma ilimin Musa, ai wannan kuma wanda yake da ilimin Musa ai sai wanda ya halarce shi, shine wa? Rabbul Izza. Shi kuma na da ilimin Musa, ya san Musa, yana da iliminsa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shi Allah alimul gaibi, ya san gaibin, yana da ilimin gaibin. Duk abin da idanunka bai gani ba, to Allah yana da iliminsa. An gane? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wannan Allah yake cewa shahada, da kuma abin da yake bayyana wanda kai kake gani. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala da gaibi da kuma abin da yake shahada, shi a wurin Allah mai duk ɗaya ne. Ba a zo a ce kai Allah ya fi sanin wannan fiye da wannan, a'a. Kai ne dai mutum sai a ce da kai ka fi sanin kaza fiye da kaza, amma shi kuma Allah duk ɗaya ne. Babu wani abin da za a ce da kai wai ilimin Allah a can ya fi ƙarfi a kan nan, babu. Dai idan kai wannan tunanin, kana nufin Allah na da tawaya, shi kuma Allah bai da tawaya. Don haka a shahada shine abin da kai kake iya gani, to shi kuma Allah da iliminsa, kamar yadda yake da wancan ilimin na abin da kuma baka iya gani. To Allah kuma zai mana bayani wa me yasa mu fahimci haka a irin harshen mu. Allah da ya ce alkabir, shi Allah mai girma ne. Mun mana bayani rannan akan girma na Ubangiji. Ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi. Mun faɗa muku yadda girman Allah yake. In baka san waye Allah ba, to ƙasa zai damƙe ta da hannunsa ne, damƙa ne kawai. Haka za a damƙi duniyar gaba ɗaya kawai, shi ke. Ita kuma sammai, in bace da ku sammai komai, mun faɗa muku muna bayani akan sama, kowane tauraro a sama yake. A taurarin da suke saman mu nan biliyoyin taurari ne, babu taurarin da bai ninka duniya miliyoyi ba. To amma Allah ce zai naɗe ta da hannunsa na me? Na dama. Ina kallon daga nan ya ishe ka misali. Amma fa duk abin da kai tunani kuma ba haka ba ne, domin laysa kamithlihi mai shay, yawwa, babu kuma abin da ya kama da shi. Duk abin da kai tunani ba haka ba ne, saboda kai dan adam ne, ilimin ka na da iyaka. Kana da mablag na al'ilm, kana da mablag, kana da wani abu wanda yake iyaka ilimi ne. Kenan dukkanin rayuwarka kawai kana yawo ne within a certain spectrum, baka taɓa wuce gurin ba. A nan kake ta yawo ko kake ta kallon kayan wani abu ne, amma baka san komai ba.
Shi zan Allah yake gaya maka ya ce a cikin ilimin ma dan wani abu aka baka, kuma an baka ilimin da zaka iya rayuwa da shi ne kai har lokacin ka ka tashi ka tafi. To almuta'al kuma Allah maɗaukaki ne akan bayansa, domin duk wani abin da ba Allah ba kuma bawan Allah ne. To shi kuma Allah almuta'ali ne, ya ɗaukaka akan wannan abin ko ma me shi. Shi sa daga lokacin da kai sujjada ka faɗa ƙasa kenan, sai ka ce subhana rabbiyal mai a'ala, sai ka ce to tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ni na yi ƙar. To mafi akasari in muna sallah ba mu kawo wannan a cikin me zuciyarmu. Shi sa kake kallon mutum ya yi sallah sai ya kasa fassara ma'anar inna salata tanha anil fahsha'i me wal munkar, ya haɗa ta da ibadarsa da kuma yanayinsa, sai ya kasa fassara, saboda kana yin sallar ne baka halarto da wayannan abubuwa. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa maka cewar shi fa ilimin Allah babu zaɓe a cikinsa. Ilimi na Ubangiji ba a cewa an zaɓi kaza an bar kaza, an zaɓi wannan an bar kaza, babu shi. Shi da Allah yake faɗa maka cewa sawa'un minkum, wannan daidai ne a cikinku. Su waye ku? Ni da kai. Domin Allah ba yana maka maganar wasu ba ne, Allah na bayyana ka da ni da kai. Shine ɗan adam ko ajjan ko wani wanda yake tunanin yana da hankali. Allah ce to sawa'un minkum, wannan a wurin ku daidai ne, a wurin Allah daidai ne, ba wani bambanci, ba kamar ni da kai ba. Su waye? Man asarra alƙaula, wanda ya sirranta magana. Malamai suka ce kun san ma'anar sir? Akwai asir, akwai annajawa. Asirri shine wani abu da za ka yi shi kai kadai. Wasu malamai suka ce shine ma'ana asir, duk da ana iya amfani da ita akan najawa. Misali, wa in asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi me hadisan, lokacin da manzon Allah ya sirrantawa wata daga cikin matansa ko kuma wasu daga cikin matanninsa, ya sirranta musu wata magana. To daga lokacin da ya gaya musu wata magana kuma wannan abin ya tashi daga sirri ya koma mai najwa. Shine ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa mai rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa mai wala mai adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala daga lokacin da ka samu wata ganawa ku uku, Allah shine na hudunku da iliminsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah ya faɗa maka ina yake. Idan kuma ku huɗu ne, ku biyar ne, Allah shine na shidanku. Idan kuma kun yi ƙasa da haka, me ƙasa da haka kenan? Kun yi ƙasa da ku mutum nawa? Uku kenan, kun zama biyu. Idan kuma ku biyu ne, to shi kuma Allah tare da ku, ko kuma kun fi haka yawa, ko da duk duniya ne ta tare ta yi magana, Allah na tare da ku. To kenan in aka samu abu daga mutum biyu zuwa sama sai a kira shi annajawa. Amma sirri shine wani abin da ka bar wa kanka, duk duniya ba wanda ya sani. Yana ta cinka, don cin ci yake yi. Kusan sirri cinye mutum yake. Ka riƙe wani sirri kai kaɗai, ka kasa faɗa kowa, ƙuna ce take damunka. An gane? Eh, an ce wani, ku yi haƙuri, akwai kabawa a nan gurin. An ce wani bakabe, ka san su kabawa su suke yi, ba sa yin, me kuke kira? Ba sa yin fawa. To shikenan sai ɗaya ɗan shiga bariki yana yawo, sai ya haɗa da ɗan ƙauyensa, shi kuma kawai ya aje tukuba ta tsiri yana fawa. Yana ta fawa, ya ce, ah, to bawa, ashe fawa fawa kake ce, Allah shi fawa yake. Ya ce amma da Allah kada ya je gida ya faɗa ya ce yana fawa, saboda abun kunya ne. Ya ce haka ne, ya ce to kuma ga ɗan wannan ka ɗan riƙe, in ya so kada ka faɗa. Sai ya karɓa, ya ɗan yi gaba sai ya dawo. Sai ya ce karɓi kuɗinka. Ya ce tsegumi zawona. An gane? To abin da nake so ku fitar da shi daga ciki shine, kun ga cewa ya tsegumi me zawona, domin wani abu ne yake cinka, kamar kana jin me zawon fa ba faɗa kai ba, hankalinka me ba zai kwanta ba saboda azaba take maka. An gane? To lokacin da aka ce da kai ka sirranta wani abu, Allah na ji. Shi yasa Allah ke cewa shi Allah alimun bi zati sudur.
Shi ainihin abin da yake ainihin ma zuciyar taka, Allah ya ce ya santa. To na ce da ku Allah cewa ya alimu, yana da ilimanta, ba abin da ya ɓuya a kansa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka lokacin da ka bar abu a zuciyarka, Allah ya sani. To Allah ke ce daidai ne ko ka sirranta magana, wa man jahara bihi, da wanda ya fito ya bayyana magana, ko ka sirranta kai kadai ka koma layi guda kai ka faɗi magana a zuciyarka Allah ya sani, ko ka fito ka bayyana duniya su ji, shi ma duk ɗaya ne. Allah ya ce a wurinsa duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Wa man huwa mustakhfin bil layli, da kuma wanda yake ɓoye cikin dare, cikin daren ma ya samu wani guri ya me ya ɓuya, yayi wata magana ko yayi wani abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk ɗaya ne a wurin Allah, duk ɗaya ne. Wasaribun bin nahari, da kuma wanda a lokacin yini ma ya samu ya shiga cikin asarbahu. Asarba shine guri ma maɓoyanka, ko ɗakinka, ko wani kogo, ko kuma wani abin da ya kama da haka, sai a ce ka shiga sarbak. An gane me nake nufi? To wanda ka shiga a cikin yinin ma, in ka ɗan leƙa ba kowa sai ka shiga wani guri ka shiga, Allah ce duk ɗaya ne. Da haka bari fito muku da abin a fili. Abin da Allah yake faɗa maka fa, duk fa abin da kake yi a duniya, shi a wurin Allah fa duk ɗaya ne. Da ka ɓuya ka yi, da ka fito ka bayyana me ka yi, da ka ɗan yi kuskus, da ka bayyana, a wajen ilimin Allah duk ɗaya ne. Ba wai za a zo a ce da kai Allah ya fi jin wancan ba, kuma Allah wancan kuma bari ya ɗan saurara da kyau. Yanzu ka haka man mata sun fi jin magana da aka yi ta ƙasa-ƙasa, amma aka ɗaga murya ba sa ganewa. An gane? Da haka mafiya akasari wannan sirri nake baku. In kana so mace kar ta haddace magana ka, kawai ka ɗaga murya ka yi ta da ƙarfi kowa ya ji, ba ta riƙe ba. Amma idan ka je kusa da ita sai kake yin kuskus, to za ta haddace magana kuma sai ta ji. An gane? Saboda su suna son duk abin da yake da alaƙa da gulma, yana ba su me sha'awa. Ina fata an fahimta. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma komai ɗaya ne, komai ɗaya ne. A cikin ɗakin ka in ka ɗaya ne, ka shiga cikin ƙasa ma ka yi ɗaya ne, ka yi sauransu ɗaya ne. Amma fa ka gane, ka fito kuma ka bayyana zunubi ƙararrashi kuma kana nuna kai ka isa kenan. To shi kuma Allah ya san kai mai zunubi ne, shi san za ka yi zunubin ma ka ɓuya, amma za ka gane da ɓuyanka da bayyanawarka duk ɗaya ne. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala kawai inda kana jin kunya ba za ka aikata zunubi ba. Shi sa a wani hadisi mai ke cewa duk mutumin da baya jin kunya fas na'ami ma shi, inda baka ji to kai abin da kake so, amma in kana jin kunya duk abin da kai Allah na me kallon ka, kuma daidai ne a wurinsa. Ko a shiga duhu, ko a shiga haske, ko a tafi America, ko a tafi Ingila, ko a yi aina, duk ɗaya ne. Shi Allah duk ɗaya ne. To domin a ƙara faɗa maka kai ɗan adam ma in baka san waye kai ba, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya faɗa maka kai waye kai, ya faɗa maka me ma yake ma. In aka baka ma a haka ba za ka rayu ba. Abin da sa kake rayan ma Allah ne ya kewaye ka da tsaro, shi sa kake rayu. Amma fa ka gane Allah zai iya cire wannan abin ka rayu in ya so, amma a yanda Allah ya kaddara maka rayuwa shine kana buƙatar wannan tsaron, sai ya sanya maka wannan tsaron. Ba ana nufin wannan tsaron in babu shi dole ka tafi ba, a'a, in Allah ya ga dama zai halicce mu ba tare da mun buƙaci wannan me tsaron ba, amma haka Allah ya tsara mana rayuwar mu. To sai Allah tabaraka wa ce dan a gaya maka ka gane kai, Allah ce lahu mu'aqibatun. Dan adam yana da masu shift. Ko gane masu shifting ko? Masu shift. A wani hadisi yake ce ya ta'aqabuna fikum mala'ikatul layl wa mala'ikatul nahar. Ko? Akwai ta'aqubi, akwai suna yin dan shifting akan ku, shine mala'ikun dare da na yini suna haɗuwa a zahar, a asubahi kai da kuma sallar mai la'asar. A wannan lokacin suke haɗuwa. Wa'annan za su taho lokacin kana sallah, wa'annan kuma sun baro lokacin kana sallah. Shi yasa aka tambaya to wai da kakkai wasa da su, kar kai sallah da sallar la'asar, kar kai wasa da sallar me Asubahi. Amma fa ka gane, in ka ƙi yin sallah a zahar wuta kai. Kada ka zo ka ce wai bari ka zo ka riƙe me wa'annan tun da an yi maganar na, a'a, dukkaninsu Allah Tabaraka wa ta'ala faranta maka su. To kuma sai Allah ya faɗa maka wasu maganganu a kansu ta bakin da baya ƙarya, sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa duk mutumin da ya rasa sallar la'asar ko ya barta, faka annama wutira ahluhu me wa maluhu, kamar yayi asarar iyalansa ne gaba ɗaya da dukiyarsa. Na san ana karanta mutane wannan, kai mutum kawai ya wuce. Ka gwada ka gani, kawai ka gwada a baka ɗan wani misali. Kawai ka dawo daga wajen aiki, kana tahowa, kana ɗan tunƙawo, sai aka maka waya aka ce yanzu abin da ya faru, wallahi matarka da ta fita da 'ya'yanka gaba ɗaya sun yi hatsari, kowa ya mutu. Sai ka fara lissafa, ina tsaye ba a ce yana cikin motar, ina tsaye ba ita ma tana cikin motar, ina tsiguwa ita ma tsiguwa, ina wance tana cikin motar, kowa ya mutu. Ka rugo kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kana ta wannan faɗin maganar, baka sani ba wayar kama da kake so ka kira ita ma sai ta faɗi cikin rami. Kana zuwa aka ce ai abin da ya faru shine ma an samu matsala, arzikin ka ma kaf gwamnati EFCC ta me ta karɓe, an ce baka da shi. Dan gidan da kake da shi shi ma an yi silin, wanda ya rage a ƙauye ya ƙone. To wannan ita ce misalin mutumin da ya bai samu sallar la'asar me ba, shi ne misalinsa. To amma kuma dan adam sai ya ji kawai bari kawai ƙin sallar la'asar saboda bai ma fahimci ma ake nufi ba. Ita yanzu ka auna irin wannan asarar a ce ka yi ta a rayuwarka. To kuma wannan lokaci ne mala'iku suke saukowa, an gane, sai a yi me, a yi abin da muke kira shifting, sai su taho. Shi sa mala'ikun dare wanda za su yi gadin ka daban, mala'ikun yini su ma da za su yi gadin ka daban. Wannan saboda cikan mulki na Allah haka ake ma. To kai da ake ma wannan kuma waye kai? Ko a duniya ne mutum aka zo aka ce da kai da cook ɗinka, an gane me nake nufi, a ce misali cook ɗinka shi ma security agent ne, kai baka sani ba. Direbanka security agent ne, baka sani ba. PA ɗinka security agent ne, baka sani ba. Wannan ɗan uwan ɗayan wanda ake tarawa a Abuja, ɗan kawalinka da yake zuwa ya ɗan kawo maka abin nan da aka saba, shi ma Allah ya sauke, shi ma a ce shi ne. Inda kake arzikin a ce duk su ne. Akwai wani abu naka da zai ɓoyi gurin gwamnati? To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake gaya maka, yake cewa shi dan adam lahu mu'aqibatin, yana da wato ainihin wasu masu yi shafa ma kasabat me aidikum, kai ka jawo ai. Allah ya ce da kai, kai ka jawo. A can Allah yake cewa ya afu me an kasir, da yawa ma Allah ya fewa yake, amma babu wani tashin hankali da bala'i da ka shiga, kai ka jawo. Ba ana nufin wani ba ne, a kai ne ka jawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kai ka jawo. Kuma idan kana son a canza maka, sai ka canza ɗabi'arka, sai a canza. Da haka ɗan adam idan ya kafircewa ni'ima, sai Allah ya ɗauke masa ni'imar. Idan ya gode wa ni'imar, sai Allah ya masa ƙari. Wa iz ta'azzama rabbukum la in shakartum, Allah ya ce la azidannakum. Allah ne da kansa ya yi kuwa, ya kuwa Allah ya da kansa, Rabbul Izza yake cewa me, la in shakartum, in kuka ce kun gode, ɗabi'a ku ya nuna kuna godiya akan wasu ni'ima, Allah ce la azidannakum, ni kuma sai na ƙara muku wannan ni'ima. Amma in kun zama wasu irin mutane, masalul qaryatin lati kanat aminatun mutma'inna ya'tiha rizquha me ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillah. Allah ya ce me, fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu me yasna'un. Allah ce ga wata alƙarya nan tana cikin ni'ima kuma tana cikin aminci. Mai aminci, babu wani matsala na wahala da yake damunta, babu kashe-kashe, babu bala'i, ba tashin hankali. Arzikinta na zo mata ragadan a yalwace min kulle makamin, ta kowane ɓangare. Sai ka ga duk inda aka taba arziki ne. Me suka yi? Fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafircewa wannan ni'imar Allah, suka manta da Allah ne ba su wannan ni'imar, suka koma ɗabi'a irin ta ƙaruna, inna ma utituhu ala ilmin me indi. Sai ƙaruna kamar da yake kallo shi na kallon iliminsa ne ya bashi, sun manta da Allah ne ya taimaka musu.
Akan wannan fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafi, tufafin yunwa da tufafin tsoro da tashin hankali. Dalili bima kanu yasna'un. Amma in suka gode wa ni'ima, kan nan me ya gode wa ni'ima, me kuma kafirce mata. Amma in kun gode wa ni'ima, Allah ce wannan ni'imar Allah zai ƙara muku ita. Idan kun kafirce wa ni'ima, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya wadata, godiya kama mai za da ita. Shi yasa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wato mu dinka kwaikwayon bayan Allah. Akwai wani abin da ya faru Annabi Suleiman, ya faru da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Bilkisa tana ji da mulki da ƙarfi, kuma jama'a ta ba su da tsoro. Tana garin Sabai a Yaman. Tunda shi alhuda huɗu da suka ce waji ituka waji ituka min saba'in bi naba'in mi yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat me kulli shi, an ba ta komai kenan, babu wani abin da suka rasa, kuma mulki mace take mulkansu. Amma ƙarshe dai ya ce wala ha'arshin azim, tana da wani irin gado mai girma wanda sai wane da wane kai ba ma mai irinsa. Da aka je gurin Annabi Suleiman, suka je aka yi abubuwan da aka yi, ya ce a taho min da al'arshinta. Kafin su zo min nan gurin suna masu miƙa wuya, Ifritu ya miƙe ya ce zan zo kafin ka tashi daga cikin dala zauna. Wani ya ce ana atika bihi qabla ayrata da ilaika tsarfu, kafin ka kifta idan ka zan zo maka da shi. Falamma ra'ahu mustaqiran inda, kafin ka ce mai sai ga abin a gabansa. Kawai ya tsaya, gadon ya zo. Ya ce haza min fadli rabbi. Me liyabluwani a ashkur am akfur. Tun daga nan Annabi Sulaiman sai ya fahimta to wannan falala ce, amma so ake a jarraba ni. Zan gode wa Allah ne ko kuma zan kafirta akan wannan abin da aka yi min. To shi nan menene kufuranin ni'ima, menene kuma ashukuru laha? Wato shukur, ka gode wa ni'ima, shine ka yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya ba wajen ƙara bautawa Allah da gode masa. Kafircewa ni'ima, ka yi amfani da ni'imar da Allah ya ma wajen saɓansa shi. Allah ya baka dukiya kuma ka yi amfani da dukiyar don ka saba Allah. Allah ya baka ƙarfi da ilimi, ka yi amfani da ta wajen ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah ya baka dukiya, ka yi amfani da dukiya wajen ɗaukaka addini na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yin daidai. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an, idan kuma Allah ya nufi wasu mutane da mummuna abu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi fala maradda lahu, ba wanda ya sai mai da wannan abu. Babu shi. Babu wani mitin na duniya da za a yi a kutsira ba a yi shi ba. Babu wata kariya da za ku samu daga kowajen waye, domin yanzu Allah ya nufin ku da bala'i da tashin hankali. Amma dole ɗan adam ya fahimci wani abu guda ɗaya, shine la malja'a wa la manja minhu illa ilaihi. Ka fahimci cewar fa ba matsera ba mafaka daga Allah sai dai mu koma kuma zuwa gare shi. Shi yasa da ɗan adam ya shiga cikin fitina, Allah ya ce me suke cewa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi me raji'un. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Wanda za su ce kai Allah, Allah mun gane muna gare ka Allah, kuma Allah in ma mun mutu gurin ka za mu koma Allah. To sai a ce to wa'annan alaihim salawatun min rabbihim, to suna da wani irin wato ainihin wato an muka ce da kai as-salawat, Allah ba zai ma as-salawat ba na zahiri, domin as-salawat addu'a ce ai. Shi yasa mu ai muna yawa manzon Allah salati, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, mu salati muke masa. Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ai ba zai wa manzon Allah salati ba na addu'a, sai dai ya masa salati na karɓar masa addu'arsa da kuma biya masa mai bukatunsa. To su kuma mala'iku roƙo za su yi sai Allah ya ansa. Mu ma za mu roƙa wa manzon Allah wannan buƙatar tashi da shi kuma Allah ya ansa. To mu kuma daga lokacin da muka fahimci mun shiga cikin tashin hankali, muka ce inna lillahi wa inna ilaihi mai raji'un, Allah ce to waɗannan mutanen alaihin salawatu min rabbihim wa rahama. To mu Allah zai ji kanmu kuma sai Allah ya biya mana buƙatar mu.
Dan me buƙatar mu na faɗin inna lillahi shine Allah ya yi mana, muna cikin tashin hankali Allah. Na ci to ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, wa'annan Allah sai ya biya musu bukatunsu. Da yanzu sun yadda Allah shine Allah. To amma baka gane daga lokacin da ɗan adam ya fuskanci tashin hankali daga Allah, babu ɗan adam da zai yaye maka. Wa ma lahum min dunillahi min walin. Wallahi bayan Allah ba su da wanda ya isa ya zama majibunci gare su da zai tsaya musu, babu shi. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan wato aya ta 12 a cikin suratul Ra'ad insha Allah. Mutane ba su manta ba, satin da ya wuce mun rubuta sunaye akan sayan ƙofofi na asibiti da muke ginawa. Wasu sun rubuta sunayensu, wasu kuma an bi su a rubuta, wasu kuma ba a iya samun su ba saboda ko ba sa nan ko kuma a lokacin sun ɗan tafi wani waje haka. To dala duk wanda ya san babu sunansa, to ga shi ma Alhaji Ladan na nan, sai ya je rubuta sunansa ya kuma faɗi ƙofa nawa zai saya ɗin. Na biyu, a yadda aka rubuta abubuwa, wasu sun biya kuɗaɗensu. Domin magana da ake faɗa min a zuwa jiya ko zan ce zuwa shekaran jiya, malam ya ce muna da kusan miliyan 1 da dubu ɗari da ko ishirin ne, wanda a cikin ma an ɗauki 120,000 ɗin, yanzu kuma za a sai wani abin da bai da alaƙa da wannan. Saboda mun ɗan samu matsala a nan asibitin da muke ginawa a nan unguwar, an je an kashe wani, an yanka masa maƙogaro, kuma sai aka ɗauki gawar aka jefa a ciki ranar Litinin ko? Eh? Ranar Lahadi ne? A yau wace rana? Juma? Ran Lahadi sai muka tashi ran Monday da shi? Ko ran Monday ne muka tashi da shi ran Tuesday? Muka tashi Tuesday ne. Ko? Ranar Monday ne muka tashi on Tuesday. Ina tunani. Aka je aka abin nan. To gaskiya akan wannan ne sai muka ce to bari mu dan sa dan fitilu a area, saboda mun ta samun problem a nan layin dama, saboda babu fitila in dare yayi. Musamman akwai lokacin da wani mai mashin ma aka tare shi a gurin aka buge. To wannan shi kuma sai aka kawo gawar sai aka ajiye, kuma an cire harshen da wasu abubuwa a jiki, ba dai daɗi. To kaga ai dole mu roƙi Allah, Allah ya yi mana bala'i. An gane? To amma alhamdulillahi, da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, shi wanda ya abin an kamo shi. An kama shi kuma ya ansa cewa shi ya aikata wannan mummunar aiki. Domin abokinsu ne da suke zaune a ɗaki ya kashe shi, ya mar yankan rago, kuma sai yake neman wace hanya zai bi kada a gane shi ya kisa. To shine kuma sai ya turo shi, ya jawo shi ya ajiye a gurin. To Allah dai ya kiyaye mu nan gaba. Shi yasa ku gaya waɗannan matasan ga su nan suna tare da mu, don Allah ku dinƙa yin haƙuri. Ku dinƙa yin me? Haƙuri. Wato kar ka biwa ta ƙarfinka, kar ka biya kuma ta zuciyarka. Idan kai kuskure sai ka aikata wani abin da ya lalata ka har abada. Yanzu shi wannan an kama shi, matashin yaro ne, an kama shi yanzu an wuce da shi. Allah ne kaɗai ya san me zai ƙara faruwa ga rayuwar. In ma ba a yanke masa hukuncin kisa ba, a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, shi kenan ya lalace. To shi yasa nake kira ga musamman matasanmu da Allah a daina biyewa fushi, kuma a daina shaye-shaye. Domin babu abin da ke kawo wannan bala'in irin shaye-shaye. Dan Allah, kun ga roƙonku nake, dan Allah. Duk abin shaye-shaye ko mun ƙanƙantarsa, wallahi ba zai amfane ku duniyarku da lahirarku, ba zai amfane ku ba. Cutar da ku ne. To yanzu wannan shi ma ya je ya shawo, shi ma wancan ya shawo, an je an yi kwamacala, yanzu an ƙare duk irin san da mahaifinsa yake mar ba zai ƙara masa amfani ba. To kuma za ka zo ka tashi rayuwar taka ta ƙare.
Waɗanda ka rena ba maki kana nan kana nan, wanda ka rena kake kallon ba ɗan kowa ba ne, sai ya zama prison warder, ya zama babba, ya zo ya same ka a prison. Ya malam bai ishe ka abin nan, ya dinka cewa da kai kai ka za share can gurin, ya tsuga ma bulala. Haka kuma rayuwarka za ta ƙare bayan da za ka yi. Da Allah matasa, a gujewa shaye-shaye, bai da amfani, kuma a gujewa fushi. Duk abin da mutum ya muku, ku yi haƙuri. Shi ƙarfi ba a ƙwanji yake ba. Ƙarfi Allah ya ɗaukaka ka da addini da kuma rayuwa. To daga nan kafi ƙarfin kowa. To amma wannan ka biya ta fushinka, to shi ke wani lokacin kawai ka ɗan taɓa mutum sai ya faɗi ya mutu. Da Allah a yi ta haƙuri. An gane me nake nufi? A yi ta haƙuri kuma a kaucewa shaye-shaye ko mun ƙanƙantar. Wa za ku zo a makaranta a ce da kai ɗan ɗanɗana, wallahi ba komai, za ka ɗan ji ba wani daidai. In dai kana son ka ji daidai, karanta Ƙur'ani. Ala bi zikirillahi, Allah ya ce me? Tatma'innul qulub. Wani daidai kake ji da wuce zikirin Ubangiji? Sai ka ɗauko Ƙur'ani ka karanta. In ya ce ɗan taɓa wannan, sai ka ɗauko Ƙur'ani ka ce bari in karanta wannan, kai ka sha wancan tunda baka da hankali. Ka fara karanta Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Kana karanta ta kana jin me daɗi a zuciyarka. Zuciyarka tana ƙara samun nutsuwa. Domin yawanci daga ɗan ƙananan nan ake farawa. Ɗan taɓa, wallahi ba komai, ko ka ga duk abokanka sun taru suna sha, kai ne kaɗai baka sha. To ai kai ne kaɗai mutumin kirki. Kai shine abin da ka kasa ganewa. Kai kaɗai ne mutumin kirki a cikinsu, su kai kuma ka kasa ganewa. Kuma kai kaɗai ne iyayenka addu'arsu ya maka amfani. Su ba maki tsine musu aka yi a gida, kai baka da labari. Dan Allah, ina magana ne musamman ga matasanmu, dan Allah a ji tsoron Allah, a kaucewa irin wannan abubuwa. Domin abin da sa nake faɗa muku, wannan yaron da ya abin da matashi ne, matashi ne, yaro wanda yake da the future a gabansa. Ya gama sakandare, ana ƙoƙarin gina da future a gaba. Amma haka muka yi bayan da za mu yi, dole haka muka tattara shi muka kai shi. Gashi nan malam ƙarfe 1, gashi nan Malam Hassan, ƙarfe 1 da minti nawa, 24 na dare muka kai shi police station a mota. Kana tosaya wanda aka kashe, shi ma wanda ya yi kisan shi ma kana me? Kana tosayinsa, amma ba ka iya taimaka masa kuma. Dan Allah, dan Allah, eh? Shekararsa 25. Dan Allah jama'a, dan Allah ku yi haƙuri, a daina shaye-shaye. Dan Allah a daina, ba daɗi. Yanzu wannan ku faɗa min ya iyayensa za su ji? Wani irin masifa da fitina zai jefa iyayensa a ciki? Wace irin masifa da fitina zai jefa waɗanda suke ƙaunarsa? Wace irin masifa zai jefa al'ummar da suke son su taimaka masa a rayuwa? Kuma yana da mahaifiya wacce take ƙaunarsa, yanzu ya jefa ta cikin wani tashin hankali. Dan Allah matasa, a ji tsoron Allah. Ƙarfinku, ka yi karatun boko, ka yi karatun Arabiya, ka nemi halaliya, ka zama wani duniya da lahira ta yi alfahari da kai. Allah mana jagoranci. Inda tambaya ɗaya biyu sai mu an babu kuma sai mu addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A wannan ƙarshen wannan aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Akwai wani hadisi da na gani, ko ya inganta, a kama ta kunu balla ayi.
Bai inganta ba. She me?
Malam, Ar-Rashid da Al-Jalil ko Al-Jalal suna ne na Allah?
Wani?
Ar-Rashid.
Ar-Rashid suna ne na Allah mana. Amma Al-Jalil ba sunan Allah ba ne. Amma Zul Jalal wal Ikram sunan Allah ne. Eh. Amma Jalil ba a cikin sunayen Ubangiji. Wallahu a'lam.
Kun san wannan 99 name da kuke rubuta fa na Allah nan fa malam, kawai kawai fa samu kama kama ne fa ake. Akwai wanda sun inganta, wasu kuma gaskiya ba su inganta ba. Hadisi da ya zo mana da shi akan, tabbas hadisi ya zo na Abu Hurairah wanda Imam Al-Bukhari ya rawaito, sahihin hadisi ne, cewar Allah na da sunaye 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wannan ma'arufi ne. Amma saradin sunayen kamar da ya zo wani hadisi na Imam Tirmidhi, hadisi ne wanda yake da'ifi ne. An gane me nake nufi kenan? Bai inganta ba wayannan hadisi mafi akasari wannan da ake lissafowa. Suna Allah dai sunan Allah shine wanda Allah ya ambace shi kansa da shi a Qur'ani, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da shi. Shikenan. Duk wanda baka samu ɗaya daga cikin wannan ba, to ka cire shi a ciki duk yadda kake ƙaunatar suna, ba sunan Allah ba ne. Dan shi Allah ba a ƙirƙira masa suna a bashi. Kuma ya kamata a iya gane me sunan Allah, me kuma aiki na Allah. An gane shi yasa akwai aiki na Allah, akwai sunan Allah, akwai kuma siffofinsa. Do cikin sunansa kuma siffarsa ta shiga. Za mu samu lokaci mu yi bayani akan tauhidi. Akwai na san wanda yake da ƙoƙari kan irin waɗannan. Maybe za mu gaya malam ya taimaka wata ran mu gayyato shi nan. Akwai Pen Abdul na ga yana bayani sosai wata ran akan abin da ya danganci irin waɗannan. Ina kallon samu time sai mu gayyato shi nan, sai mana bayani akan asma'ullahi wa sifati, insha Allah.
Malam, ɗauri akan tambayar shi. Yanzu maganan shi Aljalil ɗin misali. Yanda ake cewa Abdul Jalil.
Haka ake cewa. Kai bari dai in ga muku wani sirri. Ɗana na ƙarshe, ɗana wai na ƙarshe bare. Ɗan za a kuma. Yawa. An gane. Wala sunan da nake son sa masa, ina son sa masa suna Abdul Jalil. Saboda wani malami da nake sha'awarsa. Ina so in sa sunansa. To amma sai na ga cewar kuma a hakan sunan bai zama daidai da abin nan ba. Shi yasa ba ni da option na dawo na sa masa suna Abdul Malik. An gane, amma dai so nake in sa masa Abdul Jalil. Amma ba yanda zan yi. Na haƙura na sa masa Abdul Malik. Da haka wanda suke da shi, to yayi. Za su iya sa, za su Abdul Jalil kuma su koma Abdul Jalilun mana. Yanzu kamar Abdul Muttalib. Ai ba ana nufin bawan Mutallab ba ne na Allah. Al-Muttalib ba sunan Allah ba ne ai. Mun yi bayanin a nan gurin, haka ne? Duk wanda yake bibiyar lokacin da muke muktasar fi siratu, na siratul Rasul, mun yi bayani me yasa aka kira shi me? Aka kira Sheba Abdul Muttallabi. A gane abin da suke nufi Abdul lil Muttallabi ne. An gane shi bawan Muttallabi ne. Haka aka ce. Sai kuma sunan ya bi. Ba su ma nufin wai Abdul Muttallabi ai bawan Allah ba shi ba ne ke nufi. Kin gane? Ba ku, eh? Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ne a game da suna.
Eh.
Kai bayani. Akan samu yanzu new generation Muslims, matasa, sai su haihu, sai su sa sunan ɗa misali Noah.
Noah.
Noah ba sunan musulmai ba. Ko wani suna haka dai, amma ba na musulunci ba. Sai su ce ai suna ne, sai su sa Noah ko a sa sunan Turawa dai misali, wanda bayi da alaƙa dai, in an ji ba za a yi tunani sai ya faɗi. Shin hakan ya halasta ko kuma yana da hatsari?
To gaskiya babban abin da ban sani ba shine niyyar. Ban san me niyyar, ban kuma san me motive ɗin ba su suke kin sa wani suna sai su sa kuma suna na Turawa ko kuma sunan sauransu. Gaskiya ban san motive ɗin ba. Wannan shine babban wani abu, amma dai shi suna alami ne. Al'alam shine suna dai ya zama wani abu ne wanda in aka kira za a san ana nufin wani da shi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana sunaye waɗanda yake suna da daraja. Daga ciki akwai suna da yake ɗaukar da ubudiya kamar Abdullahi, Abdurrahman, kamar da kansa manzon Allah yake faɗa. Kannan kuma akwai Haris, akwai kuma Hammam. Waɗannan sunaye ne da yake cewa suna da cikin manya-manyan sunaye da kuma masu daraja a sanya su. To kan nan ba laifi ba ne idan a ce su 'yan yaren ne, 'yan wani yare ne, suna kuma da sunansu na me? Na yare, kuma ya kasance sunan babu muni a cikinsa. To addini bai haramta sa shi ba. An gane me nake nufi? Idan kamar yanzu misali Inyamurai suna da sunaye masu kyau. Ƙabilar Ibo Suna da sunaye masu me kyau sosai. Eh, za a ga sunayen suna da kyau. In kana jin ma'anonin sunan za ka tara suna da me? Suna da ma'ana sosai. Mafi akasarin sunayen sa na san ma Ali Mazrui ya sa 'ya'yansa sunayen kabilar Igbo ma lokacin professor, saboda yana kallon sunayen nasu na da kyau. Sun ma fi sunayen wasu Larabawan kyau wanda bai da alaƙa da addini sosai. An gani? To kuma za ka tara akwai irin wannan. Kan nan kuma akwai ƙabilar da za ka tara sunayenta, kamar ƙabilar da na fito, yawanci sunayensu za ka tara kawai habaici ne ake yi. Duk mutumin da ya haihu ko in zai sa ɗansa suna, to yana magana da wani ne. An gane mai? To kaga wannan za ka tara kusan kawai shi huce haushi yake yi. An gane me nake nufi? Don zai sa suna ne amma da wani yake, yana magana da wani, ya kwaba wani magana ne. Shine yawanci sunayensu. An gane? To kaga wannan sunayen ba za a ce da kai sunaye ne masu me kyau ba, domin ba a ma duba akan ma'anarsu ba. An gane me nake nufi? To amma dai idan bature ne a matsayinsa na bature ya haihu kuma ya sa ɗansa sunan me Turawa, kuma ya zama ba tura sunan Turawan ba mummuna ba ne. An gane me nake nufi? Wannan babu laifi a cikinsa. Sai dai an fi so tun da yanzu yadda muke dai a sa suna dai wanda ana ji za a san wane mai musulmi ne. To amma ba ne sa ce da kai ban san motive ɗinsu ba, ba ma ke sun fara kyamatar sunan addini ne, suna kallon ba wayewa ba ne, da aka bari su je su sauko sunayen Turawa da sauransa. To kaga idan dan wannan mutum ya yi, to kaga fa hijratu ila ma me ma hajara ilaihi. To haka za mu ce dan ba abin da za mu iya faɗa, wallahu a'lam. Eh, lokaci fa yayi ba.
Malam, Da kai magana ka ɗauko magana Annabi Suleiman, duk da dai na san Allah ya kai mu za mu yi magana. Ayan nan da shi wanda ya ɗauko karagar mulkin ita wannan mai sarauta. Malam, na ɗan ji maganganun wasu malamai suna cewa ba aljani ba ne shi, mutum ne.
To wa ya ce a jini ne?
Eh, shi ne nake so in tabbatar.
Ai ba a ce da kai ayar ajini ba ne. Da aka yi magana ajini an faɗa qala ifritu min aljini.
Na'am.
Qala ifritu min aljini ana atika bihi qabla an taquma min maqami. Qala alladhi indahu ilmun me wa qala alladhi, wannan wanda indahu ilmu min wurinsa akwai ilimin littafi, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Shikenan, ba a ce da kai wannan ifritu min aljinn ba ne. Wancan da yake aljini ne ai an bace shi aljini, kuma ma kana rabbuka me nasiya.
Nasiya.
Da aka zo nan kuma shi ba a ce aljani ba ne. Da aka sai suke kallon wannan ba aljini ba ne, mutum ne ko kuma dai wata halitta ce, domin waɗanda suke mu'amala da Annabi Suleiman ɗin ai suna da yawa. Wa hushira li Sulaimanu junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuzauna hatta idza ataw ala wadin naml qalat namlatu ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Daga duba rundunar Sulaimanu akwai abubuwa da dama a ciki. An gane me nake nufi? To wallahu a'lam, amma dai da aljani ne da an faɗa.
Na kawo magana ne saboda malam akwai technology teleportation da suke ta ƙoƙarin shi yasa na ma ɗauko magana.
Na'am. A to wa ya ce da kai ba technology ba ne? Ba wanda ce da kai ba technology ba ne ai. Mu ne muke ta cewa ismullahi azim ne aka yi sauransu. Ita ce dama, amma dai technology ne ai. An gane? A Allah Ubangiji ya faɗa mana annabi sai yana cewa ya hore masa iska. Rukha'an haisu me asab. Allah Ubangiji haka ya faɗa mana, Allah ya hore wa Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam iska. Wannan dai abin ba mu kai ba ne, amma ba mu kusa kaiwa ba. Amma su sahabbai ƙarfin imanin su suka yarda da ita, amma mu yanzu mun fi kusa mu fahimci zuwa da gadon Bilkisa daga San'a zuwa Baitul Maqdis zuwa Israel. An gane me? Eh?
A ƙyaftawan ido.
Eh, mu yanzu mun fi kusa mu fahimta.
Fahimta.
Lokacin da aka Isra'i da Mi'raji ba mamaki suke ba in the night, ya za a ta an yi Isra'i daga Makka allazi asra bi abdihi laylan min al-masjid haram ila al-masjid al-aqsa a cikin wannan time din. Amma mu yanzu kaga mun fara zuwa gaba da mun fahimci possibility din ma is closer than yanda su za su fahimta. Amma Abubakar kawai immediately ya yi saboda imanin ƙarfin na imanin. Amma mu yanzu kaga hujjoji na zuwa, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haq. Mu yanzu kaga we are coming closer, closer, closer na mu fahimci fa wato me ake kira possibility na wayannan me abubuwan da ake ta ba mu labari. Ba maki kafin duniya ta kare zaka ji ma ba su ma ɗauki wannan, sun ma fahimci ashe tuntuni ma.
Wani abu ne da an riga an wuce shi, tunda duniya is still coming me closer closer. A dalla ku ya haƙuri, lokaci ya ƙure, sai sati mai zuwa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.